Martanin Adam A. Zango zuwa ga wato Tijjani Asase, don ganin cewa wato Adam A. Zango ya fito shafukan sada zumunta ya yi bayanin abin da yake damunsa. Sannan kuma wato Tijjani Asase shi ma ya fito ya nuna kamar cewa wato Adam A. Zango shi ya kori wato abokansa, abokan aikinsa da kansa, babu wanda ya kore su. Sannan kuma Adam A. Zango ya ce duk abin da ya faru su suka ja. Sannan kuma a lokacin da abin ya faru shi ya ce musu su yi haƙuri, ya ma kowane mutum ɗaya daga cikinsu ya musu text ya ce musu su yi haƙuri. Sannan kuma Tijjani Asase ya ce wato mahaifinsa ya rasu, sannan kuma mahaifiyarsa ta rasu. Adam A. Zango bai je ya musu ta'aziyya ba, bai kai masa gaisuwan ta'aziyya ba, sannan kuma bai kira sa waya ya masa gaisuwan ba. Saboda haka a duk duniya mahaifiyan Tijjani Asase ba a cikin fim babu wanda take ƙauna kamar Adam A. Zango. Sannan kuma Adam A. Zango ya ce a shi lokacin da mahaifiyar wato Tijjani Asase ta rasu shi baya na Kano. Saboda a lokacin da ya yi wakan Adam A. Zango mai gari yaro na adon gari, a lokacin da ya yi wakan nan a gwamnatin jihar Kano sun sa shi a gaba ana neman a kama shi. Shi ne shi gudu ya wuce wato ya bar Kano. Dalilin kuwa a kama shi a cikin wannan waƙar shi ne yanzu in ya hau kai stage yana waƙa yana mamin, sai ce zai kwana gidan Kwankwaso, zai kwana gidan Abba, zai kwana gidan wato Sunusi Lamido Sunusi lokacin yana sarki. Dalilin shi lokacin da mahaifiyar Tijjani Asase ta rasu kenan baya nan. Kuma shi ya kira shi a waya ya mai bayani ya ce mashi don Allah ya yi haƙuri. Bayan haka Tijjani Asase kuma ya ƙara maimaita kamar cewa Dauda Kahutu Rarara ya fi Adam A. Zango kirki. Sannan kuma Adam A. Zango ya fito ya ce Dauda Kahutu Rarara ya ci masa kuɗi don ganin cewa lokacin da suke campaign sun zaga jihar guda bakwai. A cikin jihar guda bakwai da suka zaga, sannan kuma a cikin shekaru guda bakwai, wallahi tallahi samu miliyan 3 ba a gurin Dauda Kahutu Rarara. Illa so dawa aiki ya bashi 200,000 ya ce ya haƙuri da shi za su haɗu gobe. Shi bai damu ba, in ji Adam A. Zango. Saboda haka ko me da ce a ce, amma duk abin da ya faru shi ya fito ya nuna wa duniya ga shi ne abin yake. Shi kuma bare ya yawo ya dawo ya zo ce ma duniya ga abin da shi ya yi ma yan gidan shi ba, ko kuma ga abin da yake tafiya ba, dan kowa ya sani shi baya haka. Ubangiji Allah ya sa mu dace.